Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa shugaba mai adalci irin na His Excellency Bola Ahmed Tinubu ba. Al'ummar Najeriya, kwansu da kwarkwatansu, da su fito su mara wa His Excellency Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓe mai zuwa 2027. Ina mai baku shawara, musamman arewacin Najeriya, kun gani dai, wallahi His Excellency Bola Ahmed Tinubu manufansa yanzu muka fara ganewa, yanzu muka fara gane menene manufansa. So don haka kar wata jam'iyya ta zo ta ruɗe ku da wata alamun doki ko kuma wata alamu ko kuma wani abin nan, kar ta zo ta ruɗe ku.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da.
Sunana Honorable Aliyu Jumbam, matashin ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Tarmuwa Local Government, Yobe State, Nigeria.
To Honorable, me ke tafa da kai wannan fili na a yau?
E, tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa shugaba mai adalci irin na His Excellency Bola Ahmed Tinubu ba. Kama daga kan Ibrahim Babangida, Sani Abacha, Abdulsalam Abubakar, Olusegun Obasanjo, Umaru Musa Yar'adua, Goodluck Jonathan, Muhammadu Buhari.
To amma ka lissafo shugabannin ƙasa da suka gabata na farar hula da kuma na soji. Wani sai ce menene dalilin da ya sa ka faɗi wannan kalma cewar ba taɓa shugaba kamar Tinubu ba?
Dalili na shine Comrade Muhammad Abba Isa. Shi kadai ya ishi 'yan Najeriya su gane cewa His Excellency Bola Ahmed Tinubu yana aiki, adalin shugaba ne.
Nan bayan wannan ƙayyacewa saboda ya kyautata wani mutum kwalli ɗaya jal kake gani an ba a taɓa yin shugaba kamar sa ba, anya kai wa al'ummar Najeriya adalci kuwa?
Eh, ba wai kyautata masa yi ko wani abu ba. Shi Comrade Muhammad Abba Isa SA ne na His Excellency Bola Ahmed Tinubu. Yanayin gudanar da ayyukan da yake a ƙarƙashinsa shi ne ya sa na kawo wannan dalili. Idan ka duba ƙarƙashin ayyukan abin Comrade Muhammad Abba Isa kaɗai ma, za ka gane cewa kawai Najeriya ta fannin ta arewacin Najeriya nan, arewacinmu gaskiya ya ba da gudunmawa a wannan gwamnati namu. Ya kai ya kawo ma, zan ce maka a matasanmu na Najeriya baki ɗaya, gaskiya ba gwarzo zakaran dafi irin Comrade Muhammad Abba Isa a yanzu a wannan shekara da kam. A shekara 2 na Tinubu tamkar shekara wajen 8 na wasu gwamnati da suka wuce a baya.
Me kake nufi kenan gwamnatin da ta wuce a baya ta fi shekara 8 ɗin nan?
E, gwamnati da ta wuce a baya, in ka lura ka gani kamar yanzu kamar ta'addanci da ake a baya, kashe-kashen, yanzu daga hawan His Excellency Bola Ahmed Tinubu mutuwa ma ya ragu. Ba wai ka fahimce ni, mutuwa da ake yi akai-akai ma ta ragu, don saboda yanzu 'yan ta'adda ba ta'addanci ba, Boko Haram ba, yunwa a ƙasa. Mafi yawa za ka ga yunwa ya abu na ɗin mutane, ya matsa wa mutane har ya kai ga rashin lafiya, daga rashin lafiya kuma a je ga mutuwa mafi yawa haka.
Ma fa wasu na ganin a daidai lokacin da ake ciki na ibadar azumi al'amura suna ƙara ta'azzara, kuma can aka gano ɗan shugaban ƙasa yana ta ziyarce-ziyarce jihohi, yana ta fataka da kuɗaɗe kamar yadda wasu ke faɗa. Ba ka gani wannan shi ma wani abu ne da za a iya cewa ya kamata ku yi mutane bayani?
Eh, ɗan shugaban ƙasa wai Wasu suke cewa yana ta abin nan da kuɗin al'umma. So shi ɗan shugaban ƙasa fa ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne, international business yake. Babansa ma da kansa ya gansa da wannan kuɗaɗen nasa ne. So in ma yana mubazzari da kuɗaɗe da sauransu ne, ai yana bi state state yana raba kayan azumi ne, taimako yake yi. Kamar gwamnati da ta shuɗe, ɗan gidan shugaban ƙasa bai taɓa kawo wani abu wanda za a ce gashi nan na alkhairi da yayi wanda za a ce a zo a gani, ba a taɓa yi, bai taɓa yi ba. Sai dai ya ɗauki wasu wai power bank, abin power bike, mashina irin na 'ya'yan manya ɗin nan, su je su da abokanansu suna ta shargarewa wanda bai kamata ba. Amma shi wannan ai taimako yake yi, kayan abinci yake rabawa na azumi da sauransu, kuma da kuɗinsa yake yi, international business yake yi. Ko ba su san da cewa His Excellency Bola Ahmad Tinubu shi kansa ɗan kasuwa ne? Har yau yana bin a lokacin mulkin Umaru Musa Yar'adua. So akwai lokacin da Umaru Musa Yar'adua ya aranci kuɗi a gun His Excellency Bola Ahmad Tinubu, har ya koma ga Allah bai biya wannan kuɗin ba. Har yau His Excellency Bola Ahmad Tinubu yana bin Najeriya kuɗi.
So amma a wannan lokaci na azumi, in me gwamnatin Bola Ahmed Tinubu misali ta tanadar wa al'umma, kasancewar gashi an ga an ci goman farko, an shigo ta tsakiya, kuma har yanzu shiru, ba abin da aka je ya gudano ta ƙasa?
Eh, gaskiya duk wanda ya faɗi haka ya yi kuskure, don sabida ba state ɗin da ba bi an ba da kayan abinci ba. Kamar mu jihar Yobe nan, gaskiya idan ka je ka aikin abinci ya wadata. Wallahi kana tafiya sai ga masallaci, ƙaramin masallaci ba, ba babban masallaci ba, ƙaramin masallaci zaka gani abinci, kunu, almajirai suna kwance suna zaune, ga abinci amma ba abin da suke da shi, wadataccen abinci. Kuma mafi yawa ba wani dan arewa da ya isa ya kira ya fito ya ce gwamnatin nan bata ba da kayan abinci. NEDC ko ta wani lungu ko ta ina suna ta badawa.
A daidai wannan gaba ka mai da ni inda a baya kake cewa babu inda ko kuma babu jihar da aikin Bola Ahmed Tinubu bai shiga ba. Wani zai ce ta ina ka haɗa wannan alƙalma, ko kuma ta yaya zaka ce ba inda aikin Bola Ahmed Tinubu bai shiga ba?
Eh, gaskiya ba inda aikin Bola Ahmad Tinubu bai shiga ba. Muna da jiha 36. So a jihohin nan ni kaina ba jihan da ban leƙa ba domin in je ni in ɗauki wannan aikin His Excellency Bola Ahmad Tinubu na watsa shi a duniya, a san da cewa fa shekara 2n nan nashi fa ya kai shekara 8 in wani. So ga wata littafi da na zo da ita wadda ni na buga da kaina, His Excellency Bola Ahmad Tinubu Continuity insha Allah 2027. Ayyukansa ne na jiha 36 wadda na shi da Turanci, na shi da Hausa. Ga sunan, ba inda ban leƙa na gani ba. Grand Patron nawa shine na sa Muhammad Abba Isa. Ga shi nan, ga duk wani aiki, ga sunan, duk wata aiki wadda ya yi a jiha 36 ga sunan duka. Wannan wanda ni da kaina wanda na bi.
Kai ka bi ka gani.
Yawwa, ni na je na gani kenan. Na buga wannan littafi, na buga ta guda 50, kuma zan buga fiye da 50 ɗin, inda zan buga lokacin zaɓe yayi za mu watsa jiha jiha, kowane jiha su kalla. Ba wai magana muke a baki ba, a zahiri muke. Ka ganta.
Ma'ana ayyukan ne akwai su.
Eh, ayyukan ne wannan, duka ayyukan ne. To kuma ga ayyuka wanda a ƙasa wadda ya shafi matasa. Duk wani matashi da na kudancin Najeriya da kuma na arewacin Najeriya, ba wanda bai shafe shi ba. Inganta harkokin ilimi, samar da ayyukan yi, samar da ayyukan yi. Matasan da aka ɗiba a fannin kiwon lafiya, mutane matasa sun fi dubunne su aka ɗiba. Daga farko an ɗebe su a matsayin contract ne, daga baya aka yi permanenting nasu. Yanzu haka za su yi shekara 35 sai har ritayansu. Kuma ga Harkan inganta noma, noma ya ta abu nan ko ta ina an ba da taki a arewacin Najeriya har kudancin Najeriya, ba inda ba a ba da taki ba. Kawai cikawa a waya za ka yi, federal government za ta zo ta baka, kawai za a faɗi location naka, a kira ka waya ka zo ka karɓi taki don saboda ka je ka kai noma. Ga harkar lafiya, harkar lafiya, duk asibitin da ka je ka, ƙarya ne ka je ka asibiti a kudancin Najeriya ko kuma arewacin Najeriya ka ga wai ka ga asibiti ba magani ko kuma ba abin da za a, ko kuma za ka ga ba likita a komin dare. In ka je ka sai ka gani, in dai asibiti ne duk jihohin nan namu. Sai kuma wadataccen ruwan wutar lantarki, aikin wutar lantarki. Azumin bana wallahi nake gaya maka, duk inda ka je ka, ni yanzu haka azumi nake, na baro Yobe State na dawo da azumi a baki na, ban ajiye azumi ba har na shigo cikin garin nan. Kuma yanzu zaka gani ka ce ma azumi nake. Wata rana sai in manta ma ina azumi, ban sha ruwa ba, sai a kira sallan abin da sai an tunatar da ni, sai a ce ma ai abin da aikin.
Saboda akwai nefar?
Akwai NEPA, akwai NEPA, wadataccen wuta, don sabida AC, duk masallacin da ka je ka zaka ga AC, fanka yana buganka, ga firijojinmu duka ruwan sanyi, kankara. A baya an siya kowane fiye wata, kankaran fiye wata ₦500 biyar an siye shi. Akwai inda ake sai da shi ₦1,000 ma, amma yanzu ₦20 ma sai ga ba mai siya. Ka neme shi ka rasa wa zai siya maka shi kankara ₦20 ma babu.
Amma a daidai wannan gaba, Honorable, sai wani ya ce duk wannan gwagwarmaya ta fafutukar nemo ayyukan Bola Ahmed Tinubu ka bayyana shi ga al'umma, me yasa kake waɗannan gwagwarmaya?
Eh, gwagwarmayar nan da nake, da daga farko ana yawan sukar gwamnatin nan, ina ji ban taɓa magana ba. So a lokacin da na zo ni na je ni na wallafa wannan littafi mai suna His Excellency Bola Ahmed Tinubu Continuity Insha Allah 2027, da na je na wallafa, na je ni neman aikinsa, sai na gafa bawan Allah nan fa ashe ba a masa adalci ba. Ashe su Comrade Muhammad Abba Isa ashe suna ƙoƙari. Ka san shi Comrade Muhammad Abba Isa shine SA to the President on Special Needs and Equal Opportunity. Eh, shine, a Hausance shine kaman shine mai ba ma shugaban ƙasa shawara ta fannin masu larura na musamman. Ka fahimta? To sai na lura na gani ashe suna ƙoƙari a wannan gwamnatin. Mafi yawa komai in ka je sai ka ga Comrade Muhammad Abba Isa, komai Comrade Muhammad Abba Isa. Sai muka garsa gane mene shi din, mene shi. Ashe su ne, ashe gwamnatin su ne ma, su ne suke ƙoƙari a kai. Kuma da na je na ƙara duba state state ɗin da na duba, na je na nemo ayyukansa, a nan ne na gane cewa ashe His Excellency Bola Ahmed Tinubu ba ƙaramin mutum ba ne.
A daidai wannan gaba akwai jam'iyya da ake gani ta danno kai, wadda wasu ke ganin ita ce majar da za ta a wance kalar da jam'iyyar kuma musamman a zaɓe mai zuwa 2027. Comrade ko kuma Honorable, me zaka ce game da wannan jam'iyya?
To, wannan jam'iyyar ba ta ba mu tsoro ba, kuma ba ta ba mu tsoro ba. Wannan jam'iyyar da ta fito, SDP, ko kaɗan ba mu ji tsoro ba. Dalili shine SDP, in tambaye ka wani abu guda ɗaya, sarakan gargajiya da kansu yanzu sun daina amfani da doki. Doki da za su hau sun ɗauke shi a matsayin kwalliya ma, sun daina amfani da ita, sarakan gargajiya.
Kamar kake gani jam'iyya mai alamar doki ba za ta yi tasiri
Kuma ba ma wannan ba ne. Jam'iyya mai alamar doki, bakin doki ma ya aka kare da shi, ballantanan farin doki da kullum a kwance take. Ba zai jam'iyyar ba ne farin doki ba ne. To kuma abu na biyu da nake so na faɗa maka, a lokacin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tashi yin hijira, ai ba doki suka hau ba, raƙumi suka hau suka zo. Kuma duk inda suka je su suka yayi da zango za su kwanta, me suke nemowa su share wannan gurin? Tsintsiya suke nemowa. Kuma duk wani gida da zan gaya maka, in dai gida ta cika gida, sai ka gani, sai ka ga tsintsiya.
Yanzu kana gani ba jam'iyya mai alamar doki ya kamata a samu ba, mai alamar raƙumi ya kamata a samu?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin cewa Ba doki ba ta da wata amfani ne a al'umma.
Da haka jam'iyya ma mai alamar doki kana gani ba za ta yi tasiri ba?
A insha Allah, daga ƙarfe 7 in an fara zaɓe, ƙarfe 10 na baka, ƙarfe 10 mun zubar da su.
To menene saƙon honorable na ƙarshe lokacin da biya to gaggara?
Eh, to sakona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar Najeriya, ƙwansu da kwarkwatansu, da su fito su mara wa His Excellency Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓe mai zuwa 2027. Ina mai baku shawara, musamman arewacin Najeriya, kun gani dai, wallahi His Excellency Bola Ahmed Tinubu manufansa yanzu muka fara ganewa, yanzu muka fara gane menene manufansa. So don haka kar wata jam'iyya ta zo ta ruɗe ku da wata alamun doki ko kuma wata alamu ko kuma wani abin nan, kar ta zo ta ruɗe ku. Shawara na ga al'umma Najeriya baki ɗaya kenan. Gaskiya ku fito ƙoyinku da ƙwarƙwatanku, kowa ya tanadi katin zaɓensa 2027 in ya zo shi a marawa His Excellency Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulkinsa har izuwa ya gama shekaran shi 8. Amma kuka yadda kuka ruɗi kanku, wata jam'iyya ta zo ta karɓa, ballanta nan ma ba ma sa ran haka, insha Allah.